Yare muna ta soyayya, wasu ko suna ta jayayya. Ayyaraye mun kame soyayya, da ni da ke mun koma a dawayya. Ɗan ɗanariyar lilo, mata ku zo mahulilan ƙauna, iye riyar lilo. Ga sunan dai bila adadin, irin su Tutar So, Zakka, Kwalele, Hello Hello, Jadawali, Taron Dangi, ga sunan dai bila adadin, sai a kwana ana lissafin. An gayyace ni, na je na yi kamfen, na taya shugaban ƙasar Benin Republic Talon. Ai babban al'amari ne. Na zauna da shugaban ƙasar Nijar ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ai babban al'amari ne. Na zauna da manyan 'yan siyasa, na zauna da gwamnoni, na zauna da sanatoci da 'yan majalisu, na je ƙasashe da yawa, aƙalla a iya Afirka na je ƙasashe sun kai kusan 15. Sunana Abubakar Sani, an haife ni a jihar Kano, Nigeria, a ƙaramar hukumar Gwale, a wata unguwa da ake kira Kabuga ko Aisami. Na yi karatun primary a Warure Primary School. Na fara karatun secondary a KCC, Aminu Kano Commercial Community. Daga nan kuma na tafi Fanshekara. Bacin nan kuma na datse karatun. Bisa al'ada dai kafin nan mukan yi karatu na addini, shi ake fara saka mu a al'adar mu ta 'yan jihar Kano, 'yan cikin gari. Daga bisani kuma na shigo harkar ina kasuwanci na a kantin Kwari, ina bi kasuwanni ƙauyuka, ina kai kaya irin atamfofi haka da makamantan su. Na zo kuma na shiga harkar ƙungiya Tauraruwa, wadda take a Fage Social Welfare, wanda ake kira Tauraruwa, muna yin harkar stage drama. Daga nan kuma na dawo kamfanin Iyantama a matsayi, wato matsayin yaron kamfani, har na zama manajan studio. Daga bisani na zama mawaƙi. Ana nan ana bugawa kuma na tafi Northwest University, na yi karatun film and television, na yi diploma a nan. Daga nan kuma na tafi Bayero University, na je na karanta mass communication. Kawo dai yanzu kuma ana ta bugawa da mu. To, waƙar da ta ɗaukaka ni gaskiya, ta fara boosting ɗina a duniya, ita ce waƙar Yakana, wadda ake cewa yare muna ta soyayya, wasu ko suna ta jayayya. Ita ta fara a wato ɗaga sunana, amma dai akwai waƙoƙin da sun tallafa mu irin su Dawayya kashi na biyu, wadda ake ayyaraye mun kame soyayya, da ni da ke mun koma a dawayya. Akwai wani fim Gagara Badau na Malam Ibrahim Sheme, wanda ake kaɗa jita mai jita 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 zance ne cikinsa akwai ɓarna. Irin fim ɗin Halak na Iyantama, da dai wasu fina-finai da dama irin su Gyale. Ɗan ɗanariyar lilo, mata ku zo mahulilan ƙauna, iye riyar lilo. Ga sunan dai bila adadin, irin su Tutar So, Zakka, Kwalele, Hello Hello, Jadawali, Taron Dangi, ga sunan dai bila adadin, sai a kwana ana lissafin. To, wato kullum muna faɗi, ni dai abin da nake kallon sirrin ɗaukaka ta shine kyautata mu'amala. Yanzu misali, kaga ni mawaƙi ne, Allah ya ɗaukaka ni ta nan. Sannan ni wato ina harkar siyasa daidai gwargwado, duk da waƙar ce ta jona na a jikin siyasar an samu wannan ɗaukakar. Sannan ina wasu 'yan harkokina dai na mu'amala na yau da kullum. Amma abin da nake so na gaya maka, kyautata mu'amala shine sirrin ɗaukaka ta. Yanzu kwanan nan akwai abin da ya taso, na yi firitin cewa na bar Kwankwasiya, amma a wannan lokacin da ɗan PDP da ɗan NNPP da ɗan APC duka sun taru sun damu. Kai wanda ma baya siyasa, na gaggama da mutane irin sun shiga damuwa kan bari na wannan tsari ɗin. Me ya janyo?
Kyautata mu'amala. Ni dai ban isa na sa a ci zaɓe ba, kuma ban isa na sa a faɗi zaɓe ba. Amma me yasa mutane suka damu? Kyautata mu'amala, kyakkyawar alaƙa, sannan gani na watakila a wani tafarki wanda al'umma sun damu da wannan tsarin. Ina ganin dai wannan abin shine sirrin wannan samuwa na ɗaukakar, wanda kuma har yanzu ni a jikinta nake rayuwa. Don ba zan ce a jikin waƙa ba. Na waƙa alhamdulillah ta ɗaukaka ni, amma wannan kyautata mu'amala ni shine yake ɗawainiya da ni, yake tafa da ni, wanda nake sa ran kuma ko bayan bani, jikokin jikokina insha Allahu wannan kyautata mu'amalar da aka dasa insha Allahu za su ci tagomashin wannan abin, sai dai in ba su bi hanyar da za su mori wannan layin nawa ba. Alkhairai da yawa, shi kansa wannan da ka zo kana hira da ni yana daga cikin alkhairan da nake samu. Ai minti ɗaya a gurin ɗan jarida ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Yau gashi ka zo ka bani mintuna, yana daga cikin alkhairan da nake ciki. Duk wanda ya san me yake baya barin minti ɗaya ya tafi mar haka banza ba tare da ya more shi ba. Ina kuma ga ɗan jarida, kai ka san roman da yake akan minti ɗaya a gurin a wajen sadarwa. Let's say a ce talla talla za ka bayar na minti ɗaya, ai kuɗin ba kaɗan ba ne ba. Yau gashi ka zo ka bani mintuna da dama dan ka ji me zan ce. Sannan shi kansa al'umma da za su saurari me nake cewa, shi kansa wani abu ne. Mutum nawa ne za su yi magana ba a saurare su ba, amma so ake mu ce a ji a ce, shi kansa alkhairi ne wannan. Ya rage namu ko mu faɗi alkhairi ko kuma mu faɗi akasin haka. Abin da yadda muka gina shi ne zai bi mu. Don haka wannan kyakkyawar alaƙar ni na fi takama da ita, kuma ina ganin ita ce sirrin ɗaukaka ta. An gayyace ni, na je na yi kamfen, na taya shugaban ƙasar Benin Republic Talon. Ai babban al'amari ne. Na zauna da shugaban ƙasar Nijar ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ai babban al'amari ne. Na zauna da manyan 'yan siyasa, na zauna da gwamnoni, na zauna da sanatoci da 'yan majalisu, na je ƙasashe da yawa, aƙalla a iya Afirka na je ƙasashe sun kai kusan 15. Ai waɗannan abin alfahari ne. Na gamu kai, akwai lokacin da muka yi tafiya muka je Ivory Coast, tun daga airport irin tagomashi ko kuma kyautatawa da mutuntawa da ɗaukar mu na musamman. Kai da muka je can ma, ambassador ta Najeriya inyamura ce a wannan lokacin, wajen ambassadors bakwai su ne suka rakota na wasu ƙasashe don ta tare mu. Airport cika ta yi lokacin da ni da Adam Zango da Aisha Tsamiya da Sadiya Gyale da Jamila na Gudu da wane ne dai da Nafisa Abdullahi a wannan lokaci. Waɗannan abubuwa abin alfahari ne. Abin ni ba ɗan kowa ba ne ba, ba ɗan kowa ba ne ba. In ka shiga cikin saƙon lungun ma ai sami nan ce ma daga lungun nake sai kai mamaki. Amma yau Allah ya ɗaukaka ni, wannan ai ba zan taɓa manta da shi ba, kuma duk sirrin ɗaukaka ke. Ni kullum ƙalubale ban kallon shi a ƙalubale. Kawai dai akwai ɗan abin da yake damuna wanda yanzu ne ya fara damuna, ko dan na mallaki hankalin kaina. Kullum alkhairan da nake gani sun fi sharrin da nake gani. Idan na ga sharri ɗigo ɗaya a kaso 100, in na ga sharri 10 ina kallon alkhairi 90. Don haka sharrin wannan sharrin bai isa na waiga na kalle shi ba. In na waiga na kalle shi ma ai kamar na yi wa Allah butulci ne. A cikin 100 na samu 90%, ai ina ganin na yi nasara. Don haka wancan 10% ɗin ai bai ishe ni kallo ba. Amma dai kullum ina faɗi abin da yake damuna halin da al'ummar mu musamman matasa muke ciki. Yau an yi provoking ɗin ƙwaƙwalen matasa sun zama wasu iri. Mutum ne baka san shi ba, bai san ka ba, ba ku taɓa mu'amala da shi ba, zaka je ka rubuta ra'ayinka a kan platform ɗinka sai ya bi ka ya kunduma maka zagi. Wannan abin yana damuna, yana damuna. Sometimes ni dai a kankin kaina nakan kalle shi a matsayin ɗaukaka ce ta jamu. To amma dai ni ba kaina nake tausaya ba, me yin wannan abin shi nake tausaya. Wannan abin yana damuna ƙwarai da gaske. Kuma kiran da zan yi ga al'ummomi, lalle lalle musamman shugabanni, malama, matasa, lalle mu shiga hankalinmu kan wannan abun. Lalle lalle ba abu ba ne mai kyau.
Kafin na fara harkar waƙa, ai sana'o'i da yawa. Ɗan Kano fa ne ni. Kaga har bulan ƙasa na buga, na sai da rake, na je Kantin Kwari, na siyi atamfofi ina bi, ni ne ɗan batta, ni ne Talatar Kanya, ni ne Mai Gatari, ni ne Bici, ni ne Budime, ni ne gashi nan dai ina yawan kasuwanni, ina harkokina. Wannan kenan. Sannan a yanzu haka, kai yanzu ma ko rigar jikinka in dai ka san in na siya, in za ka siyar man, in na siya zan ci riba, zan siye ta. Nakan sai mota in ci riba in siyar. Kai duk abin da ka sani in dai na san in na siye shi in na siyar zan ci riba, ina siya. Da haka sometimes an ce me sana'ar ka, sai na ce bige bige. Na gano a nan sirrin yake, bige bige. Ai akwai gyaran da na ɗauko yanzu haka, akwai one class da na buɗe ko nake ƙoƙarin buɗewa don na kusa gamawa ma, na yi rijista da ƙa'idoji da komai akan harkar koyar da waƙa wajen tsarin rubutu, target audience. Misali, let's say a ce talla ne, me za ka siyar, wa za ka siyarwa, waye zai siya. Yau misali a ce goro aka ba, an baka tallan goro, su waye suke cin goro? Dattijai ne suke cin goro. Idan za ka yi tallan goro, ai ba ka ɗauko kalamai na 'yan yara, beauty tongues haka ka ɗora a kai don jan hankalin mutane ba. A'a, sai ka gangara. Akwai concept irin na su Shata, irin na su Ɗan Ƙwairo. In ka ɗauko wannan salo ɗin sai ka yi tallan goro da shi. Wannan shi ake kira target audience. Irin waɗannan abubuwan. Sannan a ɓangaren soyayya, har yanzu mawaƙanmu ba ma iya bambance soyayya tsakanin saurayi da budurwa, soyayya tsakanin ɗa da uwa, soyayya tsakanin aboki da aboki, soyayya tsakanin maƙoci da maƙwabci. Yanzu misali ka ɗauko salo na soyayya na tsakanin saurayi da budurwa, ka ce za ka waƙe aboki da aboki, ka haɗa musu irin wannan soyayyar, ai ba za su haɗu ba. Kawai ka za abokinka yana cewa masoyina ina son ka, ai sai ka kalli maganar bambara kwai. To kowanne layi category category ne, kowanne layi yana da tsarinsa. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan muke so za mu dinga koyarwa don inganta sana'ar. Kullum ni ina baƙin ciki na ji mawaƙi wai sai ya zagi wani zai iya tallan wani, ba daidai ba ne ba. Sai ya kushe wani zai iya tallan wani. Ko ka ji waƙoƙin soyayya, ba za ka iya zama da 'ya'yanka ko wasu yara ƙannanka ka ji ba, kana cikin jin waƙa sai a saki layi ka ji batsa, ka ji wasu irin kalamai, ko ka ga an ɗauko ta al'ada wadda ba irin tamu ba. Ba laifi ba ne ba a waƙa, shi ma ilimi ne. To amma dai kai concentrating akan abin da kake wato kake cikinsa. Yanzu misali Afirka mu har a gaya mana abubuwan nuna wa duniya, me yasa ba za mu tsaya mu kalli irin waɗannan abubuwan namu mu yi ado da shi ba a duniya? To duk irin waɗannan abubuwan za mu koyar mu wato mu abin nan shine nake ganin gudunmuwar da zan iya bayarwa a fagen waƙa don samun mata ci gaba. To ni saƙona ga al'umma shine su yi ƙoƙari su fahimce mu, domin ita fa waƙan nan fa ba za a taɓa daina ta ba. Shekara dubu kaza baya ana waƙa, ka gane cewa ba za a daina ta ba. To ya kamata musamman malumanmu da masu hankalinmu da 'yan uwanmu su ba mu ƙarfin gwiwa mu taimaki harshenmu, mu taimaki al'adarmu, mu taimaki addininmu through wannan abun, wannan harkar da muke yi, domin ba za a taɓa daina ba. In ka ce mu daina ta mu bari, to lallai mutanen mutum da sai sun ji waƙa, lallai za su je su ɗauko irin waƙoƙin da ba su dace da addinin mu ba, da society mu ba, da al'adar mu ba, da zamantakewa ba, kuma su dinga ji, kuma ba yanda ka iya. To Bahaushe yana cewa da baƙi ƙirin ko gara baƙi baƙi, ka ɗauka ma mu naman baƙin ne, to ai gara baƙi baƙi naka shine naka. Lallai su zo su ba mu shawara kuma mu haɗa muwa da ci gaba irin wanda na ce gashi na kawo na one class ɗin nan, training center da zan yi akan harkar waƙa. Duk su zo su mu taimaki junanmu, mu kula da kanmu wajen inganta rayuwarmu. Mawaƙa da marubuta da 'yan fim sun ba wa harshen Hausa wato gudunmuwar da a shekara 100 ma bai ba wa kansa ba, gudunmuwar da suka ba shi a iya shekara 20 kawai. Wannan ba a so a fito duniya ana faɗi, amma wannan zancen haka yake. Marubuta, mawaƙa, 'yan fim sun taimaki harshen Hausa, amma lokaci zai zo da za a fahimce ni a haka.
DW Hausa.